Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku a wannan channel namu mai suna Farfajiyar Mata a YouTube channel. Kuma shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata har ma da ma mazan gabaki ɗaya. Kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, zamantakewa, mu'amala, duka domin a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da shirin ya ƙunsa. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, da Allah idan ku taɓa shiga cikin channel ɗin namu, a daure a shiga a mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma ga jan hankali, duk wanda ya san ya yi subscribing a wannan channel sau ɗaya, to ba zai ƙara danna subscribing ba, domin idan ya ƙara dannawa, wanda ya na ainihin na farkon ne shine zai sauka. Ina fatan an fahimta. So yau shirin namu zai duba game da wani abu, waɗansu abubuwa waɗanda ake kallon su a ƙananan abubuwa, amma kuma in aka zauna aka nazarin su, babban abu ne, shine babba. So za mu duba ne, suna da yawa irin waɗannan abubuwa da suka shafi al'amura na yau da kullum, wato utilities, kayan, wato al'amura, abubuwa na kayan amfani na yau da kullum, ko da yaushe ana yin su. So wannan abu yau da za mu yi magana a kai shine girki. Girki. To, na zai ce to girki kuma wane irin girki? Ba girki za mu koya ba. So amma dai girki na ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke taka muhimmiyar rawa a wajen samun zamantakewa mai kyau da kuma mu'amala. Yawwa. So shi girki abu ne muhimmi. Yawanci ƴan uwa za ka ga ana zaune girki, a ce mace bata iya girki ba, to gaskiya an samu matsala, kuma bata amsa sunanta na mace ba. Ba za ki amsa sunanki na cikakkiyar mace ba, dole sai ya zamana cewa kin iya girki. So girki ga su nan ana koya su kashi-kashi. Kuma wani bin ma abin da yasa ake tasowa ba iya girkin nan ba, gaskiya ƴan uwa mata sai an yi haƙuri, wani abin yana faruwa ne tun daga gida. So ya bambanta da irin iyaye daga wannan zuwa wannan. So wasu bayan da za a idan suna aiki za a yi dole ne sai an tashe ki an nuna miki cewa taso ki kaza ki kaza, ko ba kya so sai a tilasta ki. So wani kuma bin an samu iyaye na zamani ne yanzu, in kin tashi kin yi shikenan, in baki yi ba shikenan sai a ƙyale ki. Sai an zo bikin yarinya kuma a zo ana ta kunji kunji bata iya girki ba. So yanayin da muke ciki a halin yanzu, a ce an aurar da yarinya bata iya girki ba, ai an shiga katafariyar matsala. Yawwa, mutum ba zai fita ya je ya nemo cefanensa, ya nemo kayayyakinsa, baki sanya aka ya nemo ba, ya zo ya kawo domin a yi abinci a ci. Ana zuwa a taɓa abincin nan a ji ba zai ci ba. So kun ga akwai katafariyar matsala. Wannan zai taka muhimmiyar rawa wajen hargitsa wannan mu'amala, ƙarshe ma wataƙila a iya samun abin da ba a so, auren ya zo ya ƙare. So ya kamata lallai ƴan uwa mata a dage, lallai a dage a iya girki, mu yaƙi ganda da ƙiwa. Kuma sannan kira ga iyaye su ma, ya kamata a ce lallai lallai a matsayinki na uwa kin tsaya kin koya wa ƴarki girki. In kina aiki dole ne ta zo ta tsaya ta ga yadda ake yi, kuma wataran za ki iya satan aka yi kaza, kaza za a yi, aka yi kaza, kaza za a yi, ake dafa kaza, ya ake dafa kaza. Ko girkuna irin na dama da ake abubuwa da za mu ce common, shinkafa a dafa ta shinkafa da miya, shinkafa da wake, tuwon shinkafa, tuwon masara, tuwon dawa, tuwo irin makamantan irin wannan, kunu ko kowaye, duk wasu daga cikin yara ba su iya ba. Ba su iya su ba. Common ma wannan taliyar da ake tallanta Indomie, wata bata iya dafawa ba, wata ma ruwan shayi aka ce ta dafa bata iya dafawa ba. Duk ga su nan da yawa. Wata aka ce ta yi miyar taushe, miyar kuka, miyar dagedage, wata duk ba su iya ba. So kun ga wannan ya kamata ƙalubale ne ga iyaye. Ya kamata kuma ƴan uwa mata, ya kamata lallai lallai a dage a tsaya a koyi waɗannan girke-girke kafin ma a zo irin na zamani abubuwa da ake yi irin waɗannan abubuwa. So gaskiya wannan ba daidai ba ne, dole sai mun gyara, mun tashi mun gyara tukunna, mun yaƙi ganda da ƙiwa, sannan za a gudu tare a tsira tare. Ina fata an fahimta, Allah ya sa mu dace. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. Amma kafin mu sallama, in yau mutum ya taɓa shigowa cikin channel ɗin mai dole ya shiga mana subscribe ne, mana like ne, mana share, mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin.